Ga mutum a cikin magabata yana ba da abu, amma yana jin tsoro ko ba a karɓa ba. Ya tasaddaqu wa yakhsha an tarudda alai, yana yin sadaka amma yana jin tsoron ka a dawo mai da sadakar. To wannan shine fa halin magabata. Wa yasumu wa yaqumu wa yakhsha alla yuktaba lahu al-ajr, yana yin azumi, yana qiyamul layli, amma yana jin tsoron kada ba za a rubuta mai lada ba. Qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata, wani daga cikin magabata yake cewa kanu liqubulil amali ashadda minhum ihtimaman bil amali zati. Su ne wanda shine halin magabata. Sun kasance magabata akan aikinsu, idan suka aikata a karɓe shi, su suka fi tsanantawa, suna tsananta kwaɗayi akan a karɓi aikinsu, suna ba da muhimmanci akan a karɓi aikinsu fiye da shi aikin kansa. To wanda shine halin magabata. Alam tasma'u qaulillah, ya ku bayan Allah, shin ba ku ji faɗin Allah ba da yake cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin? Fa ghayrul muttaqin ma huwa haluhu. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Wanda ba sa tsoron Allah, to me halin su? Ya aikin su, ya azumin su, ya addu'a su, ya zakkar su, ya zikirin su, ya zai kasance? An karɓo daga hadisi daga Fadala bin Ubayd yake cewa la ina kuna alam anna Allah qad taqabbala minni misqala habatin min khardalin ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Fadala bin Ubayd yake cewa ki kasance in aikata wani aiki gwargwadon ƙwayar komayya na aiki, in samu wannan ilimin cewa Allah ya karɓa, shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da duniya da abin da yake cikinta. In dai har zan san cewa wani aiki da na yi guda ɗaya, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, na san Allah ya karɓa, to ya fi soyuwa a gare ni a bani duniyan ma da abin da yake cikinta. Wannan shine magana Fadala. Saboda me yake cewa? Li'anna Allah yaqul inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace domin Allah yana cewa Allah yana karɓa ne fa daga masu tsoron Allah. Yaqul ba'dhum, wasu daga cikin magabata, wani yake cewa law a'lamu anna Allah taqabbala minni rak'ataini la ahtammu ba'da. Yace da na san cewa Allah ya karɓi kwatankwacin raka'a guda biyu daga cikin sallata, to da ban yi wani himma a bayan wannan, da na samu nutsuwa, da na sakankanci. Saboda me? Har zan tabbatar da cewa Allah ya karɓi raka'a guda biyu a cikin sallolina. To kaga wannan shine halin magabata. Saboda me? Suna gina abin da aikinsu ne akan inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Abdul Aziz bin Abi Rawat yake cewa, Allah ya masa rahama, adraktuhum yajtahinuna fil amal salih, fa idza fa'aluhu waqa alaihimul ham ayuqbalu minhum am la. Wannan ban Allah yake cewa na riske su bayan Allah na gari, magabata, suna yin ijtihadi wajen yin aikin alkhairi, aiki na gari. Sannan idan suka aikata wannan aikin, sai wani abu ya zo damuwa a cikin zuciyarsu, shin an karɓi wannan aikin ko ba a karɓa ba? Waqa alaihim alham wa laysa waqa'u fil ma'asi. Za su samu wannan damuwa, amma ba wai sun aikata sabo ba ne, ba damuwa su sabo ba, a'a, aiki suka yi fa na garfa suke damuwa, shin an karɓa ɗin ko ba a karɓa ba? Waqa alaihim alham ayuqbalu minhum am la, an karɓa ko ba a karɓa ba? To fa iza fatahu ma fatahu min khairi Ramadan, fa ayu shay'in yadruk. Ya kai dan adam, ya ke baiwa Allah, idan abu ya wuce ki na alkhairin Ramadan, to wani kuma alkhairi ne zai riske ki? In dai habbaki aikin alkhairi a watan Ramadan ba, to kuma wani alkhairi kike jira? Ko wani alkhairi?